Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar cafke wasu da ake zargin aikata aikin ta'addanci tare da bayar da bayanan sirri ga barayin daji da 'yan ta'adda. Daga cikin waɗanda rundunar 'yan sandan ta cafke akwai wani ɗan asalin ƙaramar hukumar Batsari mai suna Auwalu Aliyu Ɗan Kalli.
Kenan da wata 3.
Me yasa ka gudu?
Abin da yasa na tafi daga cikin Batsari ba wani abu ne ba kuma wani abu aka yi min ba. Tafiya shi Isa ya taɓa ɗora min cewa ni informer ne.
Me ka dawo yanzu ka yi?
To ranka daɗe, ai ban baka wace amsan ba tukuna.
Me ka dawo za ka yi a Batsari?
Yanzu na kawo yarana ne guda biyu, yanzu haka suna garin Batsarin, domin uwar da nake tare da su ba ta son yaran. To shi yasa na kawo su akan in koma jiya. Na hau mota shekaran jiya na zo ranar Litinin.
Yaushe ka zo? Ina ka je a Batsari?
Ranar Litinin. Ban je Batsari ba.
Ina ka je? Ina ka je?
Na je na kwana a nan cikin garin Katsina, na je da safe, na je bakin tasha.
Me yasa baka je Batsari ba?
Abin da yasa ban je Batsari ba shine ni ina sa ran kamar yadda Isa ya mun takan tsantsan a wancan lokacin, ya mun sheri ne wata 6 a DSS nan wurin. Na aka bincika ni, aka bincika ba wani laifin tsaye ba na zaune gaba tun da shi kuma ya alƙawalin ko da ina da rai.
Labarin da muka samu shine Niger yanzu ta yi muku zafi ku ɓarayi. Shi yasa ka gudo nan kana tunanin za ka samu.
Neja da Allah ya sa na tafi da Neja kamar yanzu haka ina cikin gidana. Ni ba ta min zafi ba kuma sata nake a can ba. Ni sana'ar da nake sana'ar maganin gargajiya nake.
Me kake yi a can? Ina maganin yake? Ka taho da shi?
Yanzu Da yara na guda biyu da matana duka suna can.
Na ce ka taho da maganin yanzu?
Yayi, akwai ɗauri guda ɗaya da na taho da shi na ɗauri guda ɗaya.
A'a, na ɗan kasuwar Rimi ne, ɗan lambar Rimi ne, ko ni ma zan iya siya.
Sai wata mota shaƙe da dabbobi wadda ake zargin na 'yan ta'adda ne da za a kai Abuja domin sayar, wanda yawansu ya kai guda 80, wanda suka haɗa da awaki, tumaki da dai sauransu. Tare da wasu da aka kama da laifin satar kayan transfomomi haɗi da wasu da ake zargin aikata munanan laifuka.
Idan 'yan ta'addan nan ba su samu waɗanda za su ɗaukan musu dabbobin nan na ƙauyukan mutane da aka sassata, ana ɗaukan su ana kai su wasu sassa na ƙasar Najeriya har da ƙasashe waɗanda yake da suke maƙotaka da mu, ba za mu taɓa cimma matsaya da nasara akan wannan faɗa da muke da 'yan ta'adda ba.
To ranka ya daɗe, wannan dabbobi gaskiya sayan gari ne.
Ina takarda?
Ba mu zo da ita ba.
In ka sai takarda, in ka sai dabba a kasuwa ko guda ɗaya ce ana baka rasi.
Eh, ai saboda yanzu ba kasuwa.
Ina takarda?
In ka zo da takarda aka ga ta ƙarya ce.
To a ina to in ba kasuwa a ina ka siya?
A garinmu muka saye su.
A'a, a bayan fage.
Ya bayan fage?
A ɓarauniyar kasuwa.
Ko mai garin garinmu ya sani.
Tsaya, ya ba ina takardar da ya baka?
Bai bamu ba wallahi.
Ina takardar da DPO ya baka?
Bai bamu ba. Sai dai 'yan sanda, 'yan sanda.
Yanzu wannan dabba 80 ya aka yi ka siye ta a hannun waye da waye da waye? Gaya mana sunayensu.
To har mata ma sun saida mana dabbobi.
Shi ne ai da wance da wance da wasu waye, faɗi sunayensu mu ji.
A yanzu kuma ya ce zan kawo sunansu duka, ai ranka ya daɗe akwai aiki kenan.
Irin wayan nan ta sama. Sai na ce mai to gaskiya ni ban taɓa harka da ita ba. Amma zan ɗaga waya in kira ainihin shi wannan oganmu kenan. Na ɗaga waya na kira shi, nake ce mai, "Oga, kaji kaji waya ce aka yi mana talla irin ta aluminium wannan haka. To ya kake gani?" Sai yake ce mani to shi ma dai bai taɓa harka da ita ba.
An sai waya?
Eh, an siye ta.
Nawa aka siya?
₦5,000.
Aka siya?
Eh.
Shi ya biya kuɗin?
Eh, shi ya biya kuɗin.
Yanzu waya da aka yi mata kuɗi ₦616,000 ita ce za a siya naira nawa? 5,000? Tambayar ku nake. Yanzu saboda Allah ku yanzu ba ku san cewa Annabi ya faku ba. Ya ilahu, ina za mu je da a cikin irin wannan al'umma? Abu wanda aka yi wa miliyoyin mutane a jawo musu wutar lantarki, ba ku san wahalar da suka sha ba.
Ai ranka ya daɗe.
Amma ku je ku bi dare, ai kai mutane shiru. Ku bi dare ku je ku yanke waya, ku zo ku siyar ₦5,000. To yanzu me za ku ce akan abin da ake tuhumar ku? Kuna ganin a ci gaba da yi? Tambaya nake yi.
Mun yi laifi, muna neman sassauci ga gwamnatinmu ta mana adalci, ta mana sassauci, mun aikata laifi.
Rahman Kabirjani, Mobile Media Group.